A sakamakon yanda wasu daga cikin iyaye mata da maza kan wulaƙanta 'ya'yan da ba nasu ba, musamman waɗanda aka auro iyayensu kuma aka kawo su gidan, 'ya'yan da aka fi sani da agola. Hakan yasa wasu daga cikin al'umma suka yi ƙorafi akan illan wulaƙanta irin wayannan 'ya'yan. To shirin Gari Ya Waye mun garzaya cikin gari, ga kuma yanda muka zanta da al'umma game da illan wulaƙanta irin wayannan 'ya'yan.
Shine Salisu Yarima. Agola shine dan da baka haifa ba, misali ka auri mata ta zo maka da yaro wanda ba yaronka ba, wannan shi ake kira agola.
To a wani ɓangaren me ke kawo inda wanda bai haifi mutum ba ke wulaƙanta irin wannan 'ya'yan a matsayin agola?
To gaskiya ni dai ina ganin kamar rashin mutunta ɗan adam ne. Domin shi ɗan adam ko ka haifa ko baka haifa ba, yana da kyau ka mutunta shi, ka daraja shi. Domin ka daraja shi ko da yana ɗan ƙarami, a kwana tashi wata rana shi ma zai tuna daraja wanda kai mai, kuma ko da ma bai tuna ba, Allah zai kawo wanda kai ma zai daraja ka. To gaskiyar magana ni ina ganin wannan abun akwai rashin ilimi a ciki da rashin tunani a ciki. Domin ke ma da baki haifa ba a lokacin aka kawo miki wani wanda baki kika haife shi ba, to da sannu sannu wata rana ana iya ɗaukar naki ke ma a kai shi wani guri wanda su ba su ne suka haifi wannan 'ya'yan ba.
Ni dai sunana Mama, amma an sani da Khadija. Nufin agola kamar dai kai aure ka fito ka taho da ɗanka. Gaskiya wannan abu bai yi ba, saboda kai ma kana da ƴan uwa. Maybe ma ƴan uwanka kai ma akwai agola. Bai kamata in aka mana ka ba za ka ji daɗi ba, kai ma kar ka mana wasu.
Sunana Khadija Ismail Maina. Gaskiya bai dace ba, saboda kai ma baka san waye zai kula maka da naka ba. Idan ka duba ɗan wani, wani ne zai duba maka naka a can. Idan ka wulaƙanta ɗan wani, dole ne fa sai an maka kai ma, tunda Ubangiji da kanshi ya ce kamata dini to dan. Duk abin da kai ma ɗan wani shi za a yi ma ɗanka. Idan kuma ka kyautata ma ɗan wani, za a kyautata ma naka. In ka wulaƙanta ɗan wani, za a wulaƙanta naka. Saboda haka mata su gane, su daina wulaƙanta 'ya'yan wasu, su kula da 'ya'yan wasu kamar su suka haifa. Saboda kai ma baka sani ba za ka rayu da naka ko ba za ka rayu da naka ba.
Sunana Alhaji Bala Milton. Agola shine ka auro mata da ɗa, wannan ɗan kuma ta zo maka da shi. Gaskiya fi sabilillahi mafi yawancin mutane suna yin haka. Za a zo musu da agola kuma su dinga wulaƙanta shi. So amma wannan yana samo asali ne daga lokacin da za a yi aure, wani yarjejeniya aka yi da matar da za a aura. So idan tana da ɗa, ya kamata ku shirya cewa za ta zo da shi gidanka ne ko ba za ta zo da shi gidanka ba. In ta ce za ta zo da shi gidanka, to ka tabbatar da cewa wannan ɗan ya zama ɗanka. Kai ko ba ma ɗan matar da ka aura ba ma, a'a, ɗan da ka tsinta a titi ko kuma ɗan mutane ko ɗan maƙota, to ya kamata ya zama ɗanka. Duk abin da ya dace kai ma 'ya'yanka, kai ma 'ya'yan wasu. Saboda a rayuwa baka san waye zai amfane ka a rayuwa ba. Kuma akwai abin da idan ka yi ma, in dai ka yi saboda Allah, ba mutum ake jira ya saka maka ba, a'a, shi Allah da kanshi shi zai biya ka ta gefen da baka yi tsammani ba, ko a duniya ko a lahira.
Ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci a jihar Kaduna ya mana ƙarin bayani game da illan wulaƙanta irin wayannan 'ya'yan.
Sunana Yaƙub Abubakar Kamis. Duk wani ɗa wanda ba naka ba, Hausawa sukan ce ɗa na kowa ne. To ko da ɗan nan ba naka ba ne, bai kamata ka wulaƙanta shi ba. Ya kamata ka yi masa tarbiyya, tunda ɗan matarka ne, alaƙa ta haɗa ku da mahaifiyar shi. Saboda kai ma ɗan da za ku haifa da wannan matas ya zama ƙanin shi, ƙanin wannan ɗan da ta zo da shi wanda ba naka ba. To kaga sai ka riƙe su a matsayin 'ya'yanka duka. Ko mahaifinsa yana raye ko bai raye, bai kamata ka wulaƙanta shi ba. In ma baya raye, to kaga ka riƙe maraya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk wanda ya riƙe maraya, to za su tashi da shi da wannan mai renon marayan ka hatayin, kamar ɗan yatsan tsakiya da manuniya. To kaga riba biyu kenan. Ga lada ka samu, gashi kuma ita wannan mahaifiyar yaron nan za ta ci gaba da yi maka biyayya saboda ta ga cewa ka riƙe ɗanta riƙo mai kyau, kuma riƙo kamar ɗan da ka haifa. To kuma ba zai yiwu, tun da dai ana samun wasu iyayen su idan ɗa ba su suka haife shi ba suna ganin ba nasu ba ne, in mace ta zo da shi sai su wulaƙanta shi, kuma shi kanshi da kanshi zai nuna ma 'ya'yansa cewa wannan fa ba ɗan uwanku ba ne, zuwa aka yi da shi. Har yaron nan ya shiga tsarguwa da damuwa, ya sa yaron nan shi kanshi ya dinga ganin ka a matsayin kai ma ba mahaifinsa ba ne. In da yana kallon ka kamar baba, yana iya ce maka mahaifi, to wannan dalilin abin da kai masa zai iya ganin cewa kai ba mahaifinsa ba ne. To wannan ba daidai ba ne a wulaƙanta shi. Shi ɗan da ba naka ba, ba wanda zai kallafa maka ya ce maka dole sai ka riƙe shi.
Ba lallai ba ne ka riƙe shi, amma in ka riƙe shi ka yi daidai, kuma sannan za ka samu lada. Saboda ƙila wannan riƙon da za ka yi masa ƙila ma shine zai ji ƙanka, ba ma ɗan da ka haifa a cikinka ba.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na.